Malam ya ce babul haid, babi sabo akan haila. Wannan babi babi ne mai matuƙar muhimmanci. Babi ne da zai gaya mana hukunce-hukuncen shari'ar musulunci akan jinin al'ada na mata wanda ake kira alhaid. Wannan jini da ake ce masa alhaid, ma'anarsa shine jinin da ke kwarara wa mata a kowane wata bisa galibi, wanda ke fita daga mahaifarsu, wanda kuma ba wata cuta take jawo shi ba, a'a lafiya ce ma take jawo shi. Wannan jinin jini ne na al'ada da Allah ya rubuta shi akan mata, kuma ba abun aibi ba ne ga mata, in ji manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Lokacin za a tafi aikin hajji, sai ga matarsa masoyiyarsa na Aishatu bintu Abubakar, Allah ya ƙara yarda gare ta da babanta, tana kuka. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama kuma baya so ya ga kukanta. Ya ce me ya same kike kuka? Ta ce abun ne ya zo. Kowa yana cikin zai je ibadarsa a cikin irin wannan lokaci da annashuwa da ƙarfin jiki, zan je in yi ibada kuma ga haila ta zo, wannan wani irin yawa ne. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kina shirunki, wannan ai abu ne da Allah ya rubuta shi akan mata 'ya'yan Adamu, haka ba aibu ba ne. Ki shiga cikin mutane ki yi harkokinki gaba ɗaya, kuma kar ki nuna alamar kina haila ma. If'ali kulla ma yaf'alu alhajju, duk abin da Alhaji yake yi a yi tare da ke, ghaira Allah ta tufi bil baiti hatta ta tuhuri, kar ki shiga ɗakin Kaba, kar ki shiga ɗakin Allah ki yi dawafi, shi kadai aka hana ki, amma duk abin da za a yi na aikin hajji a yi tare da ke. Kuma wannan babi babi ne mai muhimmancin da ya kamata kowane musulmi ya bashi muhimmanci ala wajihin am, saboda kai musulmin nan matarka mace za ta yi, mahaifiyarka mace tana yi, ‘yar uwarka mace tana yi. Don haka kana da alaka da wannan al'amari ko da kai ba mace ba ne. Kuma idan ba a tambaye ka yau ba, ta yiwu gobe a tambaye ka. Kuma ba a tambaye kan ba, in dai matarka ce, abun kunya ne ta tsallake ka ta je ta tambayi wani wanda shi bai da alaka da hailata ta, kai kuma kana da alaka da ita. Don haka kana da buƙatar ka sani kai musulmi. Sannan ala wajihin khas, kowane ɗalibin, kowace mace, a kowane ɗalibin ilimi da kuma malamai, amma ala wajihin khas ka ce kowace mace ya kamata ta san wannan hukunci. Ya kamata kowace mace zama tana da wayewar addini akan haila, kuma kyanta ya zama tun kafin ta fara. Makarantun islamiyya da makarantun hadda yana daga cikin wato kwarewar makaranta shine zama tana karantar da yara 'yan mata hukunce-hukuncen jinin haila tun suna 'yan aji na ƙasa, tun kafin su fara ya zama sun san shi. Shi yasa duk makaranta ta haddar Alƙur'ani, ballantana makaranta ta islamiyya a irin nan ƙasar mu, bai kamata ba a ce yaro ya zo ya yi karatu ya gama kuma bai sauke littafin ahalari ba. A wurin mace ya zama ta san waɗannan hukunce-hukunce aƙalla ko da na masaba guda ɗaya ce, kamar masabar Imamu Malik Ibnu Anas. Idan kuma ya samu, to a samu littafi na musamman wanda shi yake karantar da wannan a karantar da su, kamar littafin Ahkamud Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama. Shine littafin da ya zama faridun min nau'ihi akan wannan, iya akan wannan harkar ya rubuta littafi, kuma ya tattaro maganganu na masabobi, sannan ya ciro abin da yake tsaka-tsaki na wanda zai fi zama magana rajihi akan kowace matsala a cikin babin haila daga farko har zuwa ƙarshe. Don haka ya kamata dukkan mata a makarantar mata ta aure, a makarantar mata ta islamiyya, a makarantar yara 'yan mata, Ko da ba a koyar da 'yan maza ba, su a ware su a riƙa musu wannan darasin, su iya wannan littafin, ba wai su haddace shi ko su iya larabcin ba, a'a, su san hukunce-hukuncen a aikace yaya ake yi. Kuma Allah ya sa wannan littafi ya watsu a duniya, kuma abokinmu Dr. Jamilu Yusuf Zarewa ya fassara wannan littafi zuwa harshen Hausa. Don haka yana da kyau ya zama kowace makaranta ta samu wannan littafi, ko da malamin ne kaɗai shi ya samu sai ya karanta, ya fassara, ya yi bayani wa yara, ko kuma a samu wata malama mace ta karantar da wannan. Idan kuma ba a yi a Islamiyya, to wajibinka ne kai uba da ke uwa ku haɗu ku karantar da 'ya'yanku wannan hukuncin. Ina fata an fahimta. Kar yarinya ta fara haila ta ga jini ba ta san me hukuncin wannan abun ba, saboda abu ne da ke da alaka da addininta, abu ne da ke da alaka da rayuwarta, abu ne da ke da alaka da lafiyarta. Don haka waɗannan abubuwa guda uku da suka haɗu, da addini, da rayuwa, da lafiya, menene ya wuce wannan a rayuwar duniya? To ballantana kuma ɗalibin ilimi, kana karatu a matsayin ka na ɗalibin ilimi har ka sauke littafi ɗaya, biyu, uku, kuma baka iya babin haila ba, a to ai kuma baka je ko ina ba. Kuma yana ɗaya daga cikin babuka masu sarƙaƙiya, amma idan ka samu dawabit ɗin da suke ciki ka fahimce su, shikenan ka riga ka fita daga cikin rikicin. Allah ya samu dace. Babin haila yana da matuƙar muhimmanci saboda wato ita haila da Allah ya sanya ta ga mata, ya sanya ta ne saboda hikima, domin komi na Ubangiji akwai hikima a ciki, sawa'un ka gane ko baka gane ba. Akwai hikimar da take da alaka da addini da shari'a. Wannan hailar da ita ake gane yaushe za a yi sallah, yaushe ba za a yi ba. Kaga ko mafi girman ibada ga ɗan adam musulmi shine sallarsa. To wannan hailar, alaysa ila idha hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum. Haka rukunan musulunci guda uku suna da alaka da wannan jinin. Rukunin musulunci na sallah, na azumi, rukunin musulunci na aikin hajji. Duk waɗannan guda uku suna da alaka da wannan jinin. Kaga ya shafi addini kai tsaye, sannan kuma ya shafi lafiya ta ya mace, domin duk macen da aka ga jinin hailanta yana rikicewa, to akwai matsala a cikin mahaifarta. Shi yasa ana ganin haila ta wuce ta zarce, ko an ga ta daina zuwa gaba ɗaya, sai a yi sauri a je a ga likita saboda a ga menene matsalar. Da haka yana da alaka da lafiyar ya mace. Cututtuka da yawa waɗanda sai an yi aiki an cire, haila tana daga cikin waɗanda suke iya jawo sababinsu idan bata daidaita ba a ya mace. Sannan tana da alaka da abubuwa da yawa na rayuwa, tana da alaka da aure, yaushe ya halatta miji ya kusance ta ko bai halatta ba, idan an samu rabuwa a yaushe ya kamata a rabu, idan tana nan ba a iya yin saki. Sannan idan an yi saki sai an samu irin ta sau ɗaya, biyu, uku kafin a sake auren wani mijin. Don haka tana da alaka da rayuwa ta kowane ɓangare. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma idan tana nan tana hana abubuwa da yawa, ta hana sallah, ta hana ɗawafi, ta hana taɓa alƙur'ani, ta hana zama a masallaci, ta hana, ta hana, ta hana abubuwa da yawa. Don haka ya kamata kuma ya wajaba akan kowane ɗalibin ilimi ya karanci wannan, sannan ya wajaba akan iyaye su tabbatar 'ya'yansu sun koyi wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.